Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafin Jaruma Yazila, Baƙin Artabu, littafi na ɗaya, na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Tare da ni Fatima Aliyu Zakariya daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Kashi na uku. Bai taɓa tsintar kansa a cikin irin wannan hali ba na yaƙi a daji da mutane da yawa ko dabbobi. Lokacin da Sarki Ohaisu ya iso fadar Sarki Daksur, sai ya iske fadar a cike maƙil da manyan baƙi da sarakai waɗanda ke zaune a can saman fadar kusa da karagar Sarki Daksur. A ƙasa kuwa sauran dakarun yaƙi ne masu yawan gaske waɗanda suka rako sarakuna don zuwa wannan gagarumin yaƙi wanda za a yi a birnin Misira. A wannan lokaci fadar ta yi tsit, Sarki Daksur ne kaɗai yake bayani ana sauraron muryarsa. Kwatsam sai aka ga mutum ya shigo fadar bisa kan doki sanye da kayan yaƙi, ya rufe fuskarsa da hular ƙarfe. Ƙarar kofatan dokin nasa ne ta sa Sarki Daksur ya yi shiru kuma kowa ya juyo yana kallonsa. Mahayin ya ci gaba da tafiya kai tsaye ya durfafi inda karagar sarki take ba tare da ya tsaya ya gabatar da kansa ba. Ko da ganin haka sai dakaru sama da 1000 suka yunƙura za su afka masa. Cikin hanzari Sarki Daksur ya daka musu tsawa suka tsaya cak. Shi ma mahayin dokin sai ya ja linzamin dokin nasa ya tsaya a waje guda. Sarki Daksur ya miƙe tsaye ya tako da ƙafarsa ya zo har gaban mahayin, sannan ya rusuna a gare shi ya ce, "Lalai marhaban da sadaukin sadaukai kuma sarkin sarakuna na wannan nahiya tamu, mai birnin Tashwar, wato Sarki Ohaisu bin Kairuf." Ko da aka ji Sarki Daksur ya ambaci wannan suna sai idanun kowa ya zazzaro aka cika da tsananin mamaki bisa ganin yadda Sarki Ohaisu ya iso fadar shi kaɗai ba tare da dakarunsa sun rako sa ba. Sannan kuma sai kowa ya zuba ido domin ya ga fuskarsa, domin da yawan jama'a ba su taɓa ganinsa ba, labarinsa kawai suke ji. Abin da ya ƙara baiwa mutane mamaki shi ne yaya aka yi Sarki Daksur ya gane cewa Sarki Ohaisu ne wannan har ya taso ya tarye su alhalin ba a gabatar da zuwansa ba. Abin da suka manta shi ne Sarki Daksur babban matsafi ne. Nan take Sarki Ohaisu ya sauko daga kan dokinsa, sai Sarki Daksur ya rungume shi cikin tsananin farin ciki tamkar wanda ya ga ɗan uwansa na jini. Ba tare da Sarki Ohaisu ya cire hular ƙarfen da ke kansa ba, sai Sarki Daksur ya ja shi suka tafi izuwa har can inda karagarsa ta mulki take. Take suka zauna a kan karagar mulkin su biyu. Abin da ya ɗaure wa kowa kai kenan, domin babu wani mahaluki wanda Sarki Daksur ya taɓa girmamawa haka ya daraja shi sai Sarki Ohaisu. Nan take aka kawo wa Sarki Ohaisu abinci da abin sha iri-iri mai daraja irin na sarakai na alfarma wanda babu kamar su a wajen. Sarki Ohaisu ya saki jikinsa ya ci abinci sosai har sai da ya ji ya ƙoshi, sannan ya dubi Sarki Daksur ya ce, "A kai ni masaukina, ina da buƙatar na kwanta na huta domin na huce gajiyar tafiyar da na sha." Ba tare da gardamar komai ba kuwa Sarki Daksur ya kira wani hadimi ya ce da shi ya kai Sarki Ohaisu zuwa masaukinsa, wani wuri wanda shi ne mafi kyau da tsaruwa a gaba ɗaya gidan sarautar. Nan take kuwa aka tafi da Sarki Ohaisu. Ashe gaba ɗaya sarakunan da ke zaune a cikin fadar ransu ya ɓaci bisa ganin yadda Sarki Daksur ya tarbi Sarki Ohaisu cikin karramawa da girmamawa fiye da yadda aka tarbi kowannensu. Bayan ɓacewar Sarki Ohaisu da hadimin da ya tafi kai shi masaukinsa, sai wani sarki mai ji da kansa wanda ya kasance babban abokin Sarki Daksur wanda ake kira Ma'aruf ibn Saurud ya dubi Sarki Daksur ya ce, "Haba abokina, ka tuna fa cewa yau kwananmu 40 a nan muna taruwa kullum muna tattaunawa da shiryawa a kan yadda za mu ɓullo wa wannan yaƙi. Yanzu ne muke yanke shawarar mu tafi zuwa yaƙin, amma sai ga shi mutum ɗaya ya zo ya tsaida komai. Yanzu shi kenan sai dai mu jira har sai sa'ad da ya yi barci ya tashi sannan za mu tafi." Lokacin da sauran sarakai suka ji wannan batu sai duk suka goyi bayan Sarki Ma'aruf.
Fadar ta ruɗe da hayaniya, shi kuwa Sarki Daksur sai ya kama murmushi, daga can sai ya ɗaga hannu sama aka yi tsit, sannan ya yi gyaran murya ya ce, "'Yan uwana, ina so ku sani cewa Sarki Ohaisu ne zai jagoranci wannan yaƙi da za mu je, kuma dukkan nasarar mu na tare da shi. Idan muka kuskura muka tafi yaƙi babu shi, tabbas ba za mu samu nasara ba." Ko da jin wannan batu, sai mamaki ya turnuƙe gaba ɗaya jama'ar da ke cikin fadar. Sarkin yaƙi ya dubi Sarki Daksur cikin biyayya ya ce, "Haba ya shugabana, yanzu duk yawan nan namu amma ka ce ba za mu samu nasara ba face Ohaisu ya jagorance mu. Kai da bakinka ka ce da mu yawanmu ya ninka na abokan gaba sau 100. Ai kuwa ina ganin cewa ko da Ohaisu ko babu shi, dole ne mu samu nasara a wannan yaƙi." Sa'ad da Sarki Daksur ya ji wannan batu, sai ya miƙe tsaye ya dubi kowa da ke cikin fadar, sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya ku 'yan uwa, ina so ku sani cewa ni na san abin da babu wanda ya san shi a cikinku nan gaba ɗaya. A halin yanzu sarkin yaƙinmu ta da, wato Jaruma Yazila, tana can birnin Misira, kuma ta karɓi addininsu, don haka ita da 'yar uwarta Jaruma Dabira za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yaƙe mu. Tabbas su biyu kacal sun isa su iya yi mana mummunar ɓarna a wannan yaƙi, domin a duk faɗin wannan nahiya babu wani sadauki ko mayaƙi wanda ya isa ya tare su face Sarki Ohaisu. Ina tabbatar muku da cewa a halin yanzu babu wani sadauki mai ƙarfin damtse irin na Ohaisu a duk faɗin duniyar nan, kuma shi ne mutumin da baya tsafi kuma tsafi baya tasiri a kansa. Domin ku gaskata zancena, yanzun nan zan nuna muku ku gani da idonku." Ko da gama faɗin haka, sai Sarki Daksur ya yi nuni da hannunsa izuwa ga saman bangon fadar. Sai ga hoton irin gwagwarmayar da Sarki Ohaisu ya yi da 'yan fashi masu yawan gaske waɗanda adadinsu ya kai 20,000 da ɗoriya. Sun yi wa Sarki Ohaisu ƙawanya. 'Yan fashin sun kasance gabza-gabza masu ƙirar mutanen farko, kuma kowannensu na ɗauke da muggan makamai. Lokaci guda suka yi wa Sarki Ohaisu rubdugu, shi kuwa sai ya wanzu yana mai gididdiba su cikin tsananin zafin nama irin wanda ido bai taɓa gani ba. Cikin sa'a ɗaya jal ya rugurguza su duka, ɗayansu bai tsira da rayuwarsa ba. Sai ga shi filin dajin gaba ɗaya ya cika da gawarwakin 'yan fashin, duk inda mutum ya duba sai dai ya ga jini na malala da kwaranya tamkar ruwan sama ake yi. Babban abin da ya baiwa kowa mamaki shi ne ganin Sarki Ohaisu a tsaye bisa dokinsa cikin ƙoshin lafiya, babu inda jikinsa ya samu rauni ko da ƙwarzane kuwa. Kai ba ma shi ba, hatta dokinsa ma babu abin da ya taɓa lafiyarsa. Bayan wannan gwagwarmaya, sai kuma aka ga wani azababben yaƙi da Sarki Ohaisu ya yi da waɗansu dodanni waɗanda yawansu ya wuce misali, domin ya ninka na waɗannan 'yan fashi sau 5. Sai da Sarki Ohaisu ya shafe kwana guda da yini ɗaya yana yaƙi da dodanni bai gaji ba kuma bai gudu ba, sai ragargazarsu kawai yake yi suna zubewa ƙasa matattu. Yawan dodannin sai ya zama na banza, yayin da bala'i ya kai bala'i, da kansu suka rinƙa guduwa suna neman maɓuya. Nan take Sarki Daksur ya sake nuni da hannunsa izuwa bangon fadar, hoton komai ya ɓace. A sannan ne gaba ɗaya jama'ar da ke fadar suka yi ajiyar zuciya lokaci guda saboda tsananin mamakin ganin irin wannan azababbiyar jarumta ta Sarki Ohaisu, wacce ko a tarihi ba su taɓa jin ta ba, kuma ga shi jarumta ce ta zahiri wacce babu sihiri ko tsafi a cikinsa. Nan take kowa ya sallama ya gamsu cewa lallai Sarki Ohaisu ne zai jagoranci wannan gagarumin yaƙin da za a tafi zuwa birnin Misira. Sai da rana ta faɗi sannan Sarki Ohaisu ya farka daga bacci domin huce gajiyar shi. A sannan ne kuyangi suka kai shi kewaye suka yi masa wanka a cikin bahon zinare mai cike da ruwan ƙamshi da turaren miski da furanni iri-iri. Bayan an gama yi masa wanka an shafe shi da mai, sai aka kawo masa kayan yaƙinsa ya sake sanya su, ya mayar da hular ƙarfensa ya sa a kansa, sannan ya taho fada. Yana zuwa cikin fada sai kowa ya miƙe tsaye don girmamawa, hatta Sarki Daksur kuwa. Maimakon Sarki Uhaisu ya je ya zauna, sai ya dubi Sarki Daksur ya ce, "A kawo mini dokina, yanzu za mu kama hanya mu durfafi birnin Misira ba tare da gardamar komai ba kuwa." Sarki Daksur ya sa aka kawo wa Sarki Uhaisu dokinsa ya hau, kawai sai ya daka linzamin dokinsa ya juya da baya ya fice daga cikin fadar. Cikin hanzari Sarki Daksur ya bayar da umarni ga dukkan sauran mayaƙa Da a fita a yi hawa a bi bayan Sarki Ohaisu. Nan da nan kuwa aka bi wannan umarni. Kaico! Tashin hankali ba a sa masa rana, inda a ce mutum yana wannan wuri idan ya ga irin tsananin yawan waɗannan mayaƙa da kuma irin muggan makaman da suka ɗebo, dole ne ya firgita, domin gani zai yi kamar za su iya tashin duniya gaba ɗayanta a cikin rabin sa'a. Gaba ɗayan mayaƙan da suka fito wannan yaƙi babu abin da suke son gani face fuskar Sarki Ohaisu da kuma irin ƙirar jikinsa, amma sai ga shi har yanzu bai cire hular ƙarfen da ke kansa ba, kuma bai kwaɓe kayan yaƙin da suka rufe jikinsa ba. Su kansu kuyangin nan da suka yi masa wanka dukkaninsu ɗimaucewa suka yi, suka fita hayyacinsu saboda ganin irin tsananin kyawun surar da Allah ya baiwa Sarki Ohaisu. Menene zai faru a wannan gagarumin yaƙin da za a yi a birnin Misira? Wace ce matar da Sarki Ohaisu zai aura? Mu haɗu a baƙin artabu na biyu. Ku kasance da Hausa Novel TV domin samun labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ban dariya, jarumtaka da dai sauransu. A yi sauraro lafiya.